Allah ya Allah ya Allah, haɗa kanmu Afirka mu so juna. Allah ya Allah ya Allah, haɗa kanmu Afirka mu so juna.
Tarihin ƙasa Najeriya ba zai taɓa cika ba har sai ka sanya sunayen 'yan gwagwarmaya waɗanda suka dinga faɗi tashi wajen wayarwa da al'ummar ƙasar kai ta hanyar rubuce-rubuce da kuma waƙoƙi na faɗakarwa. Duniyar marubuta a ƙasa Najeriya da ma faɗin Afirka ba za ta taɓa manta da marigayi Abubakar Ladan Zaria ba. An dai haifi marigayi Abubakar Ladan Zaria ne a shekarar 1935, ya kuma rasu a ranar 23 ga watan Disambar shekara ta 2014, wato yana da shekara 79 a duniya. Tun bayan rasuwar tasa, iyalan marigayin sun shiga cikin wani mawuyacin hali, kamar yadda matar marigayin take bayyana wa Sanata Shehu Sani a wata ziyara da ya kai musu a gidan marigayin da ke garin Zaria.
Assalamu alaikum, ni ce Bilkisu Sa'adu. Ni ne matan marigayi Alhaji Abubakar Ladan wanda ya rasu yau mun samu wurin shekara 10 kenan da rasuwan shi. Ya aure ni ina da 'yar shekara 18. Mun zauna da shi, na same shi da 'ya'yan shi guda uku. Na haihu 10 da shi, ɗaya ta rasu. Yanzu ina da tara, yanzu 'ya'yan shi 11 wanda suke raye, da jikoki 18.
To a taƙaice, ya za ki kwatanta rayuwar da kuka yi da shi marigayi?
Gaskiya rayuwar da muka yi da yanzu halin da muke ciki, mun yi rayuwa alhamdulillahi. Ya riƙe ni amana, ya riƙe ni. Na dai ji daɗin zama da shi. Ya ɗauki alƙawarin ya ce ba zan, ya ce ma iyayena ba zai taɓa saki na ba. Kuma shi ya riga ya aure ni daga ni, kuma shi ba zai kuma sake yin aure ba.
Yaya rayuwa take kasancewa bayan rasuwarsu?
Gaskiya mun samu matsaloli yanzu da yawa muna cikin shi. Ga yara na, yara ba makaranta, wasu sun gama sakandare ba wanda zai tallafa. Yanzu wasu su ɗinki wansu wanda na haife shi a wani gida. Tunda ya aure ni ba budurwa ba ne, a bazawara ya aure na haihu ɗaya. To saboda karatu ya tsaya ne suka je suka shiga ɗinki. Waɗansu ɗan autan ma shekaran jiya yau kwana 3 kenan na tura shi ƙauye na ce ya je ya aikin gona, ya gama sakandare ba kuɗin karatu. Su kuma matan ba sun wani aure masu hali ba ne ballantana su ɗan samu hutawa, ga nan dai kowa tana jin maneji. Ita kuma wannan ita ma lalura wurin haihuwa ta samu matsala a ƙwaƙwalwa. To auren ma yanzu ta bar shi. Haka nan dai muke zaune, sai ɗaya tana can, Maryam ita ne tana Benue, a can take aure, take zaune.
To wane irin darasi ne za a iya ɗauka dangane da irin halayen shi da kika sani?
Gaskiya mun ɗauki darasi da yawa, ya mana tarbiyya, ya ba 'ya'ya tarbiyya, kula da kai gaskiya na ƙaru saboda kula da ilimi da addini. Gaskiya yana da ƙoƙari ya koyar da ni wannan gaskiya. Na ƙaru da koyon addini, musamman irin sallah da yin nafilfili da a gurin shi akwai karatu da tashin dare ya sallah, zai tashe ni ya ce in tashi in sallah. Ya koya min irin wannan, na koya da shi.
Lokacin da yake raye, ya kuke ganin jama'a na zuwa wurin da kuma yanzu da baya raye, akwai bambanci?
Akwai bambanci, yanzu ba mai zuwa wurin tun bayan rasuwan shi. Bambancin shi saboda yanzu ba mai zuwa wurin, komai da za a yi tun da ma ya kwanta ciwo da farko farko akan zo a ɗan gaishe shi a kawo ɗan abu, daga ƙarshe ma aka bari ni kaɗai na ci gaba da hidima da shi. Sai ƴan uwa har Allah ya ikon shi.
To ga shi sanata
Sai ƴan uwa da suke taimaka mini, ƴan uwana su dama suke taimaka min a wurin hidiman makarantarsu. To shi ma yanzu ɗan uwan nawa ya ritaya tuntuni, shi ma ga yara sun mishi yawa, ga 'ya'yan marayu na 'yan uwana da suka rasu. To dama 'yan uwan nasu suke taimaka min lokacin da ƙarfin shi ya ƙare, ba zai iya min hidiman gida ba, zai iya min hidiman.
Babu wanda ya kai ƙarfin da zai iya wani taimako.
Wannan shine a maza shine kawai babba, tunda shi bai haihu da wuri ba. Kuma matan shi guda mata uku ne lokacin da na aure shi, mata ne guda uku yake da su. To an aurar da su ma da wuri, ba karatu suka yi ba. Ɗaya ta rasu, babban ƴan nashi ita ta rasu, ta bar ƴanta ɗaya ne. To sai ɗayan ita ne take aure a Kano, sai waccan nan.
To daga da na zo ne sai na haifi mace ta mutu, sai na haifi wannan. To daga shi kuma sai na kuma haihuwan mata uku. To daga nan ne kuma sai na haifi maza biyar. Daga nan ne aka gama haihuwa.
Ya yi fice wajen rubutu, a rubuce-rubuce. Me za ki iya cewa dangane da ayyukan da ya yi akan rubutu?
Gaskiya ni dai haka na same shi yana wannan rubutu. In ya zauna dai yana rubutun shi, in zai rubutun shi zai zauna, to zai ƙoƙarin ya abun nan ya rubuta abubuwan da in an kawo mishi, kamar aiki an ce ana so ya abu kaza, muna so ya zai zauna sai ya gama rubuce-rubucen nan, sannan zai je ya rikodin a gidan rediyo, sannan sai ya je ya kai musu. Yana ƙoƙari sosai dama, tun da shi ne sana'an shi, abin da ike kenan.
In zai yi aikin rubuce-rubuce, yana baki labarin abin da yake so ya rubuta, ko kuma ta yaya yake yi ya yi rubutun?
Bai ba da labari. Ni dai kawai in na gan shi in ya zauna zai ɗauki, za a ije, zai ce a ije mishi flask da kofi da Nescafe da madara, to shi kenan.
Kamar da wani lokaci yake yin rubutun nashi?
Wani lokaci ko da safe ko kuma irin bayan azuhur. To idan la'asar ya yi, idan an yi sallar la'asar, daga wannan lokacin yakan ije, sai ya ci gaba da, in yi sallar la'asar sai ya ci gaba da tasbihi ko karatun Kur'anin shi. In ya gama kuma in ko kuma kafin mangariba ya ɗan, ko kuma ya bari sai har an sallar mangariba ko da safe hakan nan bayan ya karya, yakan zauna ya rinƙa rubutu. Ya fi da musamman wurin bayan.
Shi ma a nasa jawabin, guda daga cikin 'ya'yan marigayin, Aliyu Abubakar Ladan, ya bayyana wa Sanata Shehu Sani irin ƙalubalen da suke fuskanta tun bayan rasuwar mahaifin nasu, inda yake bayyana rashin kulawa da gwamnatoci, 'yan kasuwa da sauran masu riƙe da madafun iko na wannan ƙasa.
Abin da zan ce dai ɗan takaitacce game da yadda ni na taso na ga ya rubutu na ƙarshen rayuwarsa. Tunda wani yawancin rubutun da ya yi kamar waƙan haɗa kan Afirka da sauransu, ba ma a yi aure mahaifiyana ba sannan ya yi wannan rubuce-rubuce.
Ya zo na same shi.
Amma yawanci daga baya bayan ne wanda ya yi su shine na sani.
Ya yi waƙan Mansa ina hannun shi.
To amma ana zuwa yanzu ana tuntuɓar ku dangane da ayyukan da ya yi na rubuce-rubuce?
Ba a
Kamar sati ɗaya da ya wuce akwai wata Fatima Abba Gana da ta yi organizing ɗin wani kamar award abin gani da ta yi a Kaduna, wanda ta ba da lambar girma har da shi ta girmama shi, wanda ni da ƙanina muka je muka ansa kan abun. To bancin haka dai sai 'yan makarantu haka da ɗan ɗalibai sukan zo jefi jefi.
Sukan zo wurin Musa.
Wanda ni ba zama nake ba, wani lokaci nakan je neman abinci na ƙanina.
A cikin yara babu wani wanda ya biyo bayan shi ko yake yin irin yake
Eh, akwai ƙanina Musa Abubakar Ladan, wanda shi ne yake rubuce-rubucen, kuma yakan ɗan zauna ya yi waƙe dai haka, yakan yi miming ɗin nashi, wanda dai har yanzu dai shi ma yana buƙatar tallafi ne akan haka.
Akwai shi, ya je makaranta.
Baya nan shi ko?
Ya je yana da jarabawa ne. Yanzu ma project zai yi, ana ma ta fala.
Yana jarabawa.
Kamar yadda kake gani, Sanata Shehu Sani ya kawo ziyara wannan gida. Ya kuka ji ko me za ka ce dangane da wannan ziyara da ya kawo?
Mun ji daɗi.
Gaskiya saboda Allah abu ne mai mahimmanci kuma ya sa mu farin ciki, saboda kwatamamman irin haka ba mu taɓa gani ba. Kusan ma zan ce tun rasuwarsa babu wani mutumi da ya zo mai yawan mai muƙami kamar nasa, mai kima idan mutane kamar sa ya zo nan wajen, ya shigo nan, babu.
Muhimmanci da Babu.
Shi ne ya fara yin haka.
Kamar shi wa kenan?
Kamar shi Sanato Shehu Sani da ya zo nan wajajen.
Shi kuma
Sannan kuma mu gaskiya wannan abu alfahari ne gare mu, mun ji daɗi sosai da zuwansa. Allah ya biya mai buƙatunsa sosai.
Allah ya taimako, Allah shirya.
Wannan ma nuna wani kulawa ne sosai.
Wallahi mun ji daɗi, mun gode Allah.
A nasa jawabin, Sanata Shehu Sani ya ce marigayi Abubakar Ladan Zaria mutum ne da ya ba da gudunmawa mai tarin yawa a ƙasa Najeriya sa'ilin da yake gudanar da rayuwarsa. Ya yi kira da masu mukamai daban-daban da su taimakawa iyalan irin waɗannan mutane da suka yi wa ƙasa hidima.
To jama'a, assalamu alaikum. Na farko muna godiya ga Allah mai girma, mai kowa mai komai, da ya kawo wannan rana a wannan lokaci wanda na kawo ziyara a nan gida, gidan ɗaya daga cikin manya a arewa wanda suka yi fice ko kuma ya yi fice a ɓangaren nasa na wallafa littafi da kuma waƙe da ya yi Da kuma amfani da basiransa da ya yi da gudunmawa da ya bayar wurin fafutukan ƙwato 'yanci mulkin Najeriya da kuma haɗa kan ƙasar nan da kuma ƙarfafa gwiwan mutane, musamman na arewacin Najeriya, don su tashi su nemi na kansu kuma su san mutuncin kansu. Abin mamaki ne da za ku iya ganin bayan shekara 10 da rasuwan shi marigayi Abubakar Ladan, na taso na zo wannan gida. Akwai dalilai daban-daban. Na farko, ni ma mawallafin littafi ne. Saboda haka a duk mutanen da suka rubuta littattafai, musamman da harshen Hausa, Abubakar Ladan yana ɗaya daga cikin wanda suka yi fice a irin nashi salo, wanda tun daga lokacin da ya yi rayuwarsa har ya tafi, ba a taɓa samun wani wanda ya iya biyo irin nashi hanyar ba ko ya ma yi kusa da shi. So wannan wani baiwa ne wanda Allah ya riga ya basa. Tun daga lokacin nan kuma ba a samu wanda zai cike wannan gurbi da ya bari ba. A ɓangare na biyu, na zo wannan gida ne don mu jawo hankalin Najeriya da arewacin Najeriya gaba ɗaya cewa irin waɗannan mutane wanda suka ba da gudunmawa wurin ci gaba da haɗa kan ƙasar da kuma 'yantar da ƙasar nan, to bai kamata a ce an manta da su ba ko kuma an manta da iyalansu. Idan muka dubi ƙasashen da suka ci gaba, za ka ga a kowane lokaci duk waɗanda suka ba su gudunmawa ko ta wane ɓangare ne, za ka ga ba za a manta da su ba kuma ba za a manta da iyalansu. To abin kunya ne a gare mu, ba wai mu 'yan jihar Kaduna ba kawai, a har ga arewacin Najeriya, a ce wannan gagarumin gudunmawa da shi marigayi Abubakar Ladan ya bayar, a ce wai har za a shekara 10, har tun yana rayuwansa ma, kamar inda muka samu labari daga baya, cikin wahala ya yi. To, wannan ziyara, ziyara ne da ya kamata ya buɗe idon mutane kuma ya jawo hankalin duk al'umman arewacin Najeriya da Najeriya gaba ɗaya na cewa Allah ya mana baiwa, ya kawo mana mutane masu basira, amma ba mu yi masu abin da ya kamata mu musu. A kashi na uku, na zo ne a matsayina na ɗan jiha, kuma zan jawo hankalin duk waɗanda suke riƙe da madafan iko a wannan jiha na cewa duk abin da za su yi wurin karrama wannan ɗan taliki ya kamata a yi kuma a jawo iyalansa kusa. Kamar inda muke gani a ƙasashen kudu, suna da manya da suke da basira irin na wallafa littattafai. A ƙasan Inyamurai akwai Chinua Achebe, akwai a ƙasan Yarbawa akwai Wole Soyinka. Sannan a ɓangaren ƙasan Inyamurai har yanzu akwai Chimamanda, wanda yake duk waɗannan mutane a yau ɗin nan da su da iyalansu ba wanda suke cikin wahala. To amma ya kasance kaman Abubakar Ladan da abubuwan da ya yi da gudunmawa da ya bayar, a ce inda ya ƙarar da rayuwarsa kenan, sannan bayansa kuma a ce to idan haka yana faruwa, wane ne nan gaba zai kishin ƙasa? Waye zai tsaya yana ta wahala don ƙasa ta gyaru, ganin cewa in ya riga ya tafi ba wanda zai kula da iyalinsa? To saboda haka muna fata wannan zuwa zai zama kamar wani turba ne aka kafa Na jawo hankalin mutanen da suke kan mulki, sannan da duk jama'a da za su ga wannan abu ko za su saurari wannan abu, cewa Abubakar Ladan ɗin da kuke saurara kuna ji, ba wai daga sama ya faɗo ba, ba wai kuma bai da kowa ba ne. Har yanzu iyalansa suna nan, 'ya'yansa suna nan, matarsa tana nan da rai har yanzu. So ba wai cewa mutum ya tafi ba. Kuma a irin halina ne na biye mutanen da suka ba da gudunmawa wurin ci gaban ƙasar nan tun kamun a haife mu, in ga cewa na ziyarci iyalansu. A nan Zaria, wanda na gani da ƙarshe shine marigayi Hassan Wayam. Yana da rai na zo wurinsa, bayan kuma bayan Allah ya ɗauki ransa kuma na je. Sannan a Jos kuma na je gidan ɗan Maraya Jos, na sami iyalinsa. To haka nake yi lokaci-lokaci. A har ƙasar nan ta ƙare, har duniya ta ƙare, ba za a taɓa manta da Abubakar Ladan da gudunmawar da ya bayar. Kada ku ga haka ya faru, komi dama yana jiran wani abu ya faru ne. To saboda haka zan yi amfani da wannan dama da jihohin Arewa, musamman da shugabannin arewacin Najeriya. Idan muna maganan yankinmu ne, idan muna maganan ƙabilanmu ne, idan muna maganan addininmu ne, to akwai waɗanda suka yi gudunmawa, aka ba da gudunmawa. Ba wai sai mutum ya yi gwamna ko ya yi wani sanata ko ya yi wani minista ko ya yi wani shugaban ƙasa za a ce a'a, shi ne wannan ya ba da gudunmawa. A mutanen da suka wallafa littafi, yanzu akwai mutane da yawa da suka riƙe mukamai an manta da su, amma shi abin da ya yi, to har ƙarshen duniya ba za a manta da shi ba. Saboda haka na zo ne in gan ku, sannan kuma daidai gwargwado daga ɓangare na, a taimakon da za mu yi, za mu iya bayarwa. Sannan kuma za mu jawo hankalin su waɗanda suke kan mulki su san inda za a yi su zo wurinku a zauna a ga ta ɓangaren da za a iya taimaka ma wannan iyali nasa. Muna godiya da wannan ansa da kuka mana, sannan kuma muna masa addu'a Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah kuma ya masa sakayya da gidan aljanna Firdausi. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ya yi mana sakayya da gidan aljanna Firdausi, kuma ya gafarta mana mu ma namu zunuban. Ina godiya da wannan ansa da kuka mini. Sannan kuma tsakanina da ku, insha Allahu, kamun mu tashi a nan gurin zan ba da nawa gudunmawan. Allah ya taimake mu.
Amin.